So makaho ne bai gani dan maganai.
Kai, wai me yasa wannan yake son shiga rayuwata ne? Gaskiya ya kamata na faɗa mata abin da ke raina. To me zai hana na faɗa mata yanzu na huta? A'a, kada na faɗa mata yanzu domin za ta iya ƙin amincewa tunda suna tare da wancan ɗan ana.
Bata gane ita yake so ba, shi ko ya dage ya. Kullum yana bauta kan soyayyarta ya toge. Ita ma da wanda take ra'ayi bai san tana yi ba. Lallai so makaho ne malam na ji na shi. Bata gane ita yake so ba, shi ko ya dage ya. Kullum yana bauta kan soyayyarta ya toge.
Ni yanzu me ya kamata na yi ne? Wannan ta gane ina son ta. Kawai na same ta na faɗa mata. A'a, hakan ba zai yi ba domin gaba ɗaya kwarjini take mun. To yanzu ya zan yi kenan? Yauwa, na tuna. Kawai wasiƙa ya kamata na rubuta mata. Na ajiye akan hanyar da take bi, na tabbata za ta ɗauka. Ƙwarai kuwa hakan ya kamata na yi.
Daɗin duniya wanda duk so ya so ka ya san kana yi, amma shi so makaho ne bai gani dan maganai.
Gaskiya ne yanzu ne ya dace na faɗa wa gayan nan abin da ke raina. Kai, gaskiya kuma hakan zubar da mutunci ne domin a matsayina na mace bai kamata a ce ni na ce ina son shi ba. To, yanzu me ya kamata na yi kenan? Gaskiya dai ya kamata na nema kaina mafita. Kai, wannan ina ya shiga? Kuma ko dai ya wuce gida ne? Wayyo Allah na, me yasa na jinkiri ban je na same shi ba? Amma ba koma ai za mu sake haɗuwa. Ko dai kawai na je gidan ne?
Ita ma da wanda take ra'ayi bai san tana yi ba.
A'a, kada na yi haka.
Daɗin duniya wanda duk so ya so ka ya san kana yi, amma shi so makaho ne.
Yauwa, ga ta nan ta taho. A ina ya kamata na ajiye wasiƙar nan ne? Bari na sa a nan gurin. A'a, na tabbata ba za ta gani a can ba, bari na sa a can gurin kawai domin da zarar ta zo wucewa za ta gani.
Daɗin duniya wanda duk so ya so ka ya san kana yi, Shi so makaho ne bai gani dan maganai. Bata gane ita yake so ba, shi ko ya dage ya. Kullum yana bauta kan soyayyarta ya toge. Ita ma da wanda take ra'ayi bai san tana yi ba. Lallai so makaho ne malam, na ji na shaida.
Action. Kai ina i. Silent recording action.
Yauwa, ga ta nan ta taho, a ina ya kamata?
A'a to ai bai wai ga yau. Pick up action.
Sai kar an yi mata hoton love a jikinta, sai ta ɗauka tana buɗa kuma yana ɗaukar takardar.
Jimrau Multimedia present Rayuwar Matasa.
Amma 'yan sanda sun za su kama Muktar. Eh? 'Yan sanda sun za su kama Muktar.
Ba abin da ya haƙuri mama, za mu tafi da shi, idan mun yi bincike za mu da miki da ɗanki.
Kuma a soka masa wuƙa, kai kaɗai ka ɗauko mutum da shi ake maka, idan kuma tsaye mutum ya sa ya wuce maka kuma ya zaka gina? Ka koma ka ɗauko jami'an tsaro sai ka zo da shi, in ka shigo ko da ba ka same ni ba ka zagaya ta baya, akwai emergency sai ka shiga da shi.
Dakta, ya mai jiki? A can na same shi bayan shigenta, ina jin wasu marasa mutunci ne imani suka soka mai wuƙa.
Da Allah kai ne ya hayasa.
Kaga abin da 'yan daba suka yi.
Allah zai saka ma. Ka san wani abu kuma, 'yan sanda fa sun je sun kama Muktar.
Me?
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Ko wani abu ne tsakanin ku da su?
Babu abin da ya taɓa haɗa ni da su.
Salim, dole zai zamanto dole da akwai abin da ka musu.
Bawan Allah, lafiya? Na rantse da Allah nan da ba zai aikata.
Eh to, idan mun tabbatar ba sa hannunsa za ba abin da za a mai mama. Sunana Inspector Kabir Adamu. Ni ne wanda yake riƙe da kes ɗinka.
Wato Muhtar, din na ji iyakacin bayaninka.
Rayuwar Matasa. Story and directed Yahaya Abdullahi Director. Produced by Nura Jimrau. Executive Producer Aliyu Abdullahi. DOP Yahaya Sam and Musbahu MK. Rayuwar Matasa.
Muktar, dan Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi ba ni na gaya musu da kai ba. Kawai dai suna suspecting ne shi yasa suka yi ma haka.
Babu komai Salim. Ai ni ya kamata a ce na baka haƙuri, domin duk a ta sanadiyata ne wannan abin ya faru da kai. Ba komai.
Ba haka nake nufi ba, kamata yi wani a cikin ku ya bar wa ɗaya asiri.
Na kin baka hanya, ni kan na zaka kashe mu. Baka hanya, na kin baka. Ko dai ni ko kai, ina ka kai.
Ina ke kin san dabara ba ta kai tsoho gona, dole sai an haɗa masa da kuɗi.
Bin hanya da kafafuwa ya fi sauƙin gane hanya akan kai jira don samun abin hawa. Yayin da zuciya take son maso wani, a nan ne inda zuciya take neman kyautata wani. Taraliya.
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi.
Duk cikin ku na zo in ja miki kunne.
Ya danna kanki a cikin tukunyan nan idan baki bar gidan nan ba.
Ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita.
To Ibrahim, so hauka ne?
Kun san kowa da irin salon soyayya.
Akan me zaka mara min salele na?
Saboda ya mare ki, Isa na mare.
Ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka.
Taraliya.
Shi kuma gashi ba wani kyau ba. Sai tarin muni.
In ta san wata, ai ba ta san wata ba.
To ina zaki je?
Jihadi zan je.
Jihadi akan me?
Akan so.
Wannan yaƙin duk akan son wa yake so?
Salele.
Salele kuma?
Wallahi ba za ta yiwu ba. Wallahi sa nake son ki inna.
Zuciya tana soyuwa ne kaɗai ga wanda yake kyautata mata, haka tana kuntuwa ne ga mai ɓata mata.
Ke nake nema, ni kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kuwa ce tare.
Maldas Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Taraliya!
Babu wacce ban gaya mata ba.
To, Salele baya son ta. Ko da minti ɗaya. To menene wannan? Kin zo har cikin gida kin ce mu mutunci kina gaya magana na ba. Billahi azin ladidi, idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki, wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti.
Tashin hankali, turka-turka da kuma bibiyar juna. Shin ana so ne ko kuma an kai baya ne? Taraliya!
Dan Allah, ki daure ki so ni ko dan zuciyata ta yi sanyi.
Ai ko idan har ne kake jira in so ka, kamun zuciyarka ta sanyi, wallahi ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada.
Ya fita hanyar yare ne, ƙyale ta mana, ga mata da yawa cikin gari.
Na rantse da Allah Harira, yau tsakanin da ke wani sai ya bar duniya.
Wayyo Allah, na shiga uku na lalace.
Taraliya!
To malam, sai aka yaya kuma?
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin shirin Mazaje Kiru.
Shi kuma saboda mahaukaci sai leƙa rijiyar ya faɗa.
Ba zancen mahaukaci, yaro ne kuma son ta yake yi.
Mataimakin mai shiryawa Yahaya Sam.
Salele.
Wanda ya bada umarni Amin Arrahus 747. Wannan ƙayataccen shiri zai riƙa zo muku ne a tashar mu ta Hausa 5 TV duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.